Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Duk da Karima ta ce tallafin kawai take so ta bayar, ba sai kowa ya sani ba, hakan bai hana Abbo yi mata rijista ba. Cikin rashin amincewa Karima ta ce, Abbo, me yasa ka yi rijista? An ce kyautar ta fi soyuwa a wurin Allah ita ce wacce zaka bayar da daman ka hagunka ma bai sani ba. Idan na saka kaina duniya ta sani, zan iya yi saboda riya fa. Dafa ta Abbo ya ce, san ba za ki yi saboda riya ba, domin niyyar ki kin fara ne saboda Allah. Dan an san sunan ƙungiyar ki, hakan ba yana nufin kowa ya san ki ba ne. Akwai mutane da dama da suke buƙatar taimako wanda ba sai kin fita kin nema ba. Sannan zaki taimaka wa kowa, ba sai zaɓaɓɓun mutane ba. Idan sunan foundation ɗinki a bayyane yake, kowane mai neman taimako zai neme ki kuma za ki taimaka masa. Shine hikimar hakan. Ga sunan foundation ɗin nan, Al-Yaqin Charity Foundation. Allah ya baki ikon yi domin sa, ni kuma zan baki taimakon da dukkan kike buƙata. Godiya Karima ta yi wa Abu. Ranar ta je makaranta ta sanar da malamin su kudurinta, yara 10 ya nuna mata, wanda dukkaninsu har gidajensu ta ziyarta, sai da ta zubar musu da kwalla saboda irin rayuwar da suke ciki. Dukkaninsu rasa wanda za ta cire a ciki ta yi, ta amince da ɗawainiyar karatunsu ta kuma baiwa gidajensu tallafin abinci. Mamaki Karima ta yi yanda kuɗin da take ajiye da shi ya yi albarka fiye da tunaninta. Bayan tallafawa yaran da ta yi, sai da ta ba da kuɗi aka gyara makarantarsu domin su ne silar samun alkhairin da ta yi. Sai dai girman da malaman suke bata ne ya sanya ba don son ranta ba ta haƙura da makarantar bayan ta kammala haddarta. Cikin Karima ya girma sosai domin tafiya ma wahala take yi mata saboda nauyi. Tun cikin yana wata 7 sai ka yi tunanin yau ko gobe za ta haihu saboda tsabar girmansa. Daga ɗaki zuwa falo ma wani lokacin wahalar fitowa yake mata. Gashi duk kayan da ta saka ba sa mata daidai. Alakar Fatima da Karima ta gyaru sosai domin ba iyakar yaran ke ɗokin zuwan bebi ba har da Fatima. Tunda Karima ta ce kayanta sun mata kaɗan, Fatima duk inda ta ga maternity gown sai ta sayo wa Karima. Yanda Momi ta haɗa kayan auren Karima, ita ce ke haɗa kayan babies. A yanzu da ta zubar da makamanta, zuciyarta ta yi wasai, ba ta jin komai akan Karima, sai ma tausayinta da take yi ganin ba ta da kowa sai mahaifiyarta. A zamansu da Fatima, ta baiwa Fatima labarin rayuwarta, ita kuma Fatima ta baiwa Mom. Kunya Mom ta ji na abubuwan da ta yi mata, domin babu wata riba a cutar da irin su Karima. Duk kayan da aka sayo, Karima bata taɓa ganin su ba, tana dai jin su Umaima na hirar kayan domin har da su ake zuwa zaɓen kayan jarirai. Duk sati kamar farilla sai an fita sayan kayan jarirai, tunda suka ji 'yan biyu ne kowannen su sai ya ce shi zai zaɓo kaya. A yau Mom ta fito da kayan domin Karima ta gani, yayin da duk suka zagaye ta kowanne na nuna wanda ya sayo domin ta faɗi wanda ya fi kyau. Karima zuba wa kayan idanu ta yi, ta ma kasa magana saboda yawan su. Sai da aka gama ɗaga su Fatima ta ce, Maman twins, ko dai ba su yi miki ba ne? Dafe kunci Karima ta yi ta ce, na gansu da yawa ne kuma duka na maza, idan na haifi mace fa. Insha Allahu ma namiji zaki haifa, matan ai mun isa haka ko mom? Fatima ta faɗa tana kallon mom da ke kan kujera tana kallon su. Murmushi mom ta yi ta ce, gaskiya kam ai ya kamata a yi wa Hamad kara, shi ma ya fita daga na mata na mata. Dariya suka yi dukkaninsu. Zai ta fara tsokanar Hamad tana ce masa na mata na mata. Kwabarta Karima ta yi wanda ya sanya ta kame bakinta, sannan Karima ta ce, sun yi kyau sosai mom, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Sai a kai miki su ɗaki idan Abbu ya dawo ya gani, saboda shi ma bai gani ba. Ko da Abbu ya dawo, sabon zama aka yi na kallon kayan jarirai. Karima sai mamakin su take yi. Duka ahalin gidan wani ɗoki suke yi tamkar ba su taɓa ganin jariri ba. Har mom da ta haifi yara biyar zumuɗin 'yan biyun nan take yi. Zaman su da ya gyaru da mom ya fi komai sanyaya wa Karima zuciyarta, domin a yanzu ba ta ma so ta bar gidan domin ta zama wani ɓangare na ahalin gidan. Ba za ka taɓa cewa Karima kishiya ba ce, sai ka ɗauka ƙanwar mom ce. Cikin Karima na wata 9 aka yi mata CS, aka ciro yaranta guda biyu maza kyawawa da su masha Allah. Tare da mom suka je asibitin, yayin da Inna da Taishu suka bi su a baya. Bayan an fito da Karima, Taishu ta koma gida yayin da Inna da mom suka zauna a asibitin. Bayan Karima ta farfado, mom ta tafi ta bar Inna a asibitin, ta ce za ta saka Fatima ta kawo mata abinci. Mom da kanta ta dawo ta kawo abincin sakamakon Fatima na da lectures. Tare da Taishu suka shiga asibitin, kowannensu da flax a hannu. Gaisawa suka yi, mom ta ce, "La, ai ban san zaki taho da abinci ba, da na sauƙaƙa miki mama." Mom ta furta tana kallon flax ɗin hannun Taishu. Murmushi Taishu ta yi ta ce, "La, babu komai ai." Nufarsa da Dr. Abdulwahab ya yi ne ya katse mom, yana zuwa ya durƙusa ya karɓi flax ɗin hannun Taishu ya ce, "Tunda aka fito daga tiyata nake ta zuba idanu ban ganki ba." Mamaki mom ta yi, ina ya san Taishu, sai dai bata ce komai ba har suka shiga ɗakin da Karima take. Sai a lokacin ne Dr. Abdulwahab ya gaida mom, sannan cikin kulawa ya nufi Karima ya ce, "Daughter, kin farka? Me kike ji? Akwai inda yake miki ciwo?" Girgiza kai Karima ta yi ta ce, "Babu komai doctor." "Kin tabbatar?" Ya furta yana dafa kan Karima. Kallon nurse ɗin da ke ɗakin yayi ya ce, "Wannan ‘yata ce, a kula min da ita sosai, a lallaɓa ta." Amsawa nurse ɗin ta yi da okay. Gadon da aka kwantar da jariran ya nufa ya leƙa su, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ɗaya ya ɗauka a ciki ya ce, "Masha Allah daughter, za ki bani ɗaya ko?" Murmushi Karima ta ce, "Na baka doctor." Dariya yayi ya ce, "Kamar gaske. Duk abin da kike buƙata ki faɗa wa nurses ɗin da za su shigo sai su faɗa min." Godiya Karima ta yi masa sannan ya fita bayan sun yi wa juna kallo shi da Taishu. Mom tana zaune tana bin su da kallo domin ta zamo kamar wata hoto a wurin. Tare da Inna mom suka fita, ya rage daga ita sai Taishu. Sai a lokacin ne Taishu ta sake ta ɗauki ɗaya cikin yaran ta ce, "An musu huɗu ba ko?" Idanun Karima a limshe ta ce, "An yi musu, Abbu ya ce Abdullah da Abdulrahman." "Bayan ma kun hana shi zama sai zuwa kuke yi?" Dariya Taishu ta ce, "To sarkin san miji, Allah dai ya shirye ki. Sai ki kira shi ki ce sun tafi, ni ma bari na ɗauki mayafi na yi gaba." Kamo hannunta Karima ta yi cikin shagwaba ta ce, "A'a, babu inda zaki je. Ya zan yi da waɗannan?" Ta ƙare maganar tana kallon gadon babies ɗin ta tsorace domin ita kam tsoro suke bata. Ɗazu da suka fara kuka rikicewa ta yi, sai in nace ta lallaɓa su. Harar da Taishu ta ce, "Wani ne ya haifa miki su? Haka zaki zauna da su? Ina ce kora ta kika yi yanzun nan ko?" Taɓa ƙofar da aka yi ne ya ja hankalinsu yayin da wata mace ce ta shigo wadda ba za ta gaza shekaru 30 a duniya ba. Cikin murmushi ta ce, "Sannunku, ya mai jiki?" Amsawa Taishu ta yi ta ce, "Alhamdulillah." Leka gadon jariran ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya. Au, afwan, ban gabatar da kaina ba, kanwar Dr. Abdulwahab ce, ke ce amaryar tamu kenan ko?" Ta kare maganar tana sakarwa Taishu murmushi. Sun koyar da kai Taishu ta yi a lokacin da Dr. Abdulwahab ya shigo, ya ce, "Taishu, ga kanwata ta dame ni sai ta zo ta ganki, shi yasa na kawo ta." Karima da ke zaune ta ce, "Sanda zuwa doctor, ya sunanta?" Cikin murmushi matar ta ce, "Sunana Amatul Rahman, kin fi yayarki sabo, kin ga ita da ke amaryar mu sai sun koyar da kai take yi." Dariya ce ta ƙwace wa Karima, ta riƙe cikinta tare da cije baki ta ce, "Mama na ce fa." Cike da mamaki Amatul Rahman ta kalli Taishu ta kalli Karima. Kallon doctor ta yi ya gida mata kai alamun e. Jinjina kanta ta yi ta ce, "Doctor, ka san menene? Na amince na ba da goyon baya 100%. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Domin babu wanda zai ce ta haifi wannan har ta yi jikoki. Umma za ta ji daɗi sosai, yanzu nan zan kai mata saƙo." Amatul Rahman na fita, doctor ya zauna ya ce, "Daughter, kin ga mamanki ta ki bani amincewarta, ban san me yasa ba. Maybe jira take yi sai kin ba da dama, saboda haka ki shige min gaba kin ji, da gaske nake auren ta zan yi tsakani da Allah ba da wasa na zo ba. Ki saka baki kin ji daughter na, bare ki manta alƙawarin da kika yi min a tiyata ba ko?" Murmushi Karima ta ita ce, "Insha Allahu doctor, zan shige maka gaba, in dai ni take ji na amince 100%, ni kaina hankali na zai fi kwanciya." Sallamar Abba ce ta dakatar da su da maganar da suke yi. Taishu tamkar kirs take jira ta yi wuf ta fice. Yayin da Abu kai tsaye ya nufi Karima, goshinta yayi kisan ta limshe idanu tana ɗaura kanta a ƙirjinsa.
Wani sabon narkewa ta yi, a lallai ba ta da lafiya. Rungume ta yi daga tsaye ya ce, "Yaya dai amaryata?" Cikin shagaba ta ce, "Abu, me yasa baka dawo da wuri ba? Ina ta kewarka." Zama yayi ya ce, "A yi min afuwa, ai gani ko, da fatan sun kula da ke sosai." Ɗaura kanta ta yi a kafaɗarsa ta ce, "Sun kula da ni, doctor sai shigowa yake yana fita saboda Annani ta zo." Amsawa Abu yayi da "Okay." Daidai lokacin da ɗaya daga cikin twins ya fara kuka. Ɗauko shi Abu ya ce mata, "Wane ne wannan a cikinsu?" Zuba ma yaran idanu ta yi ta riƙe haɓa ta ce, "Abdullah ne ko Abdulrahman?" Dariya Abu ya ce, "Ba kya gane su kenan." Haɗiyar yawu ta yi lokacin da ɗayan shi ma ya fara kuka. Zare idanu ta yi a lokacin da Abu ya bata na hannunsa ya ɗauko ɗayan. Ita fa har zuciyarta jarirai tsoro suke bata, musamman idan suna koke-koken nan suna cilla hannuwa. Daga ita har Abu kasa saita yaran suka yi. Sai da Taishu ta shigo ɗakin sannan suka samu nutsuwa. A kwanaki 5 ɗin da Karima ta yi a asibiti, tsirari ne daga dangin doctor ba su zo ganin ta ba, ko kuma na ce ganin Taishu. Daɗewar da doctor ya yi bai yi aure ba ya sanya suke ta ɗaukin ganin Taishu. Duk wanda aka ce masa Karima ‘yarta ce sai ya yi mamaki, domin idan suna zaune sai ka ɗauka yaya da ƙanwa ne. Ba su bar asibitin ba sai da Taishu ta amince da muradin doctor, ya ce ana sallamar Karima zai je garin su ya nemi aurenta. Sati ɗaya da sallamar Karima, Doctor ya sake tuna wa Taishu zuwan Timiya. Suleiman ne ya ɗauke su shi da ita ya kai su Timiya. Tanalha ta yi matuƙar farin ciki da maganar, ta dinga zagayawa da Doctor dangi ana ganin sa. Alfarma ya nema akan a ɗaura aurensa a Kano, suka amince, inda kowa yake ɗaukin zuwa Kano ganin inda Taishu take rayuwa. Tun ana saura sati guda auren Taishu, mutanen Timiya suka fara isowa Kano. Sun ga tarba ta mutunci daga Abu da kuma Doctor, domin shige da fice suka dinga yi a wurin kyautatawa bakin da suka iso. Haka ma daga gidansu Doctor. Bini-bini sukan kira Taishu su ce ko akwai abin da take buƙata. Murna a cikin Karima tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ganin ɗimbin mutanen da suka halarta a ɗaurin auren mahaifiyarta, wanda a nata auren ma bata gansu ba. Sai dai da wuri Abbu ya aika aka ɗauko ta har da koke-kokenta. Abbu ya ce ba za ta yi dare ba saboda yara. Dangin doctor sun so su yi event na gani na faɗa, sai dai Taishu ta ce ba ta so, shi ma kuma doctor ɗin ya ce baya so. Hakan bai hana su yin hamshakin taron yini ba, domin doctor su biyu ne kacal mahaifiyarsa ta haifa, daga shi sai Amatul Rahman. Kuma tunda matarsa ta rasu shekara 7 kenan bai sake yin aure ba. Ɗaukin aurensa take yi sosai, saboda ɗauki tun kafin a yi sallar la'asar aka tafi ɗauko amarya. Gidan su doctor aka fara kai ta, zuciyarta cike da tsoro duk da ta ga soyayya daga gare su. Sai dai tunanin tsana da tsangwamar ta samu daga dangin miji a baya ya sanya zuciyarta ta kasa nutsuwa. Tana shiga gidan buɗa ce kawai ke tashi har aka shigar da ita falon Umma mahaifiyar doctor. Dattijuwa ce sosai domin tsufa ya fara bayyana a jikinta. Cikin fara'a ta ce da Taishu, "Babu abin da za mu yi miki sai godiya. Allah ya sanya alkhairi da albarka a tsakaninku, ya kauda dukkan wata fitina. Na ji daɗin tarayyar ku saboda irin yabon da nake ji daga Abdulwahab. Ina da yaƙini za ki riƙe min shi da amana. Allah ya yi miki albarka." Nasiha sosai aka yi wa Taishu, shi ma doctor ya dawo, Umma ta sake haɗa su, ta yi musu nasihar har da kwallarsa, sannan aka haɗa shi da amaryarsa suka wuce gida. Sadaf sadaf Karima ta zame daga falo ta shige ɗakinta, su Umaima da ke riƙe da twins ko a jikinsu, yayin da mom ta yi murmushi tana girgiza kanta. Gudun raino irin na Karima har mamaki yake bata. Sai dai su Fatima hakan na musu daɗi domin ko da yaushe yaran a hannunsu suke. Ita kanta mom yaran suna bata sha'awa. Idan ta so ɗaukan su sai ta ce yaran sun shaje gwalgwalo babu wanda za ta bawa. Haka za su zagaye ta suna kallon twins ɗin nan tamkar wani sabon halitta. Yaran sun yi hasken mahaifiyarsu duk da hasken su irin na Karima ne, hakan ya sanya suke ɗaukan hankali sosai. Shigowa Abu yayi ya kalli falon ya ga babu Karima sai twins da ɗaya ke bayan Umaima ɗaya yana bayan Zi. Dafa kansu yayi kai tsaye ya wuce ɗakin Karima ya same ta riƙe da wayarta a hannu. Tashi ta yi ta nufe shi tare da hugging ɗinsa ta ce, "Sanda zuwa Abu. Yau ma guduwa kika yi kika bar wa yaran naki ko?" Murmushi ta yi ta ce, "A'a, mun yi wasa da su sosai. Ai ka san an yi min fin ƙarfi sai suna kuka ake tuna yarana ne, amma in dai shiru suke to ba ni da iko da su." Wayar ta Abbi ya kalla ya ce, "Me kike yi?" Ta ce, "Wannan foundation ɗin namu ne nake duba abubuwan da aka turo. An turo mutane da dama masu buƙatar taimako. Amma Abu, ina so mu dinga wannan abin da Fatima. Shine nace bari na fara tambayar shawararka." Cire kayan jikinsa Abu yayi ya zauna akan kujera tare da ɗaura ta a cinya ya ce, "Foundation ɗinki ne, duk yanda kika yi daidai ne. Sannan ina da wani albishir, kamfaninmu suna so su turo da tallafin kuɗi, suna neman foundation ɗin da za a tura a ƙarƙashinsa. Ina so na ba da foundation ɗinki. Ki turo min hotunan project ɗin da kuka yi." Kwantar da kanta ta ya ƙirjinsa yana jijjiga kafaɗarsa a hankali.
Bata amsa masa ba, ta ɗaura hannunta akan ƙirjinsa, tana wasa da maɓallar jallabiyarsa. Dariya Abbu ya ce, "Twins fa suna shiga time ɗin mu kwana biyun nan. Anya ba sadaukar da su za mu yi a wurin Fatima ba kuwa?" Daga kai Karima ta yi tare da zaro ido ta ce, "Kai Abu, idan ta ce saboda mene, me za ka faɗa mata? Kawai ka bari, ai akwai lokaci." Kallanta ya yi, bata sake cewa komai ba. Kwala mata kira da Zai ta yi ne ya sanya suka dare, kowanne ya yi gefe a daidai lokacin da Zai ta bankaɗo labulen ɗakin tana miƙa wa Karima Abdallah da ke ta tsala kuka. So sake ya Abbu ya fice yana ji mam na faɗa wa Umaima ta je ta kira Zai. Zai kuwa Karima na zama ta zauna a gefenta, ta ɗaura hannuwanta a cinyar Karima, ta zuba wa Abdallah idanu yana feeding. Yana gamawa Zai ta ce, "Ni zan saka shi a kafaɗa." Dariya Karima ta ce, "To gashi nan, saka shi antin Abdallah." Fita suka yi, Abdallah na kafaɗar Zai. Mam ta kalle su ta ce, "Ko dai ku bar yaran nan su ji ɗumin mamansu. Ko dai ku bar yaran nan su ji ɗumin mamansu ma ba kwa bari." Murmushi Abba ya ce, "Idan na yi lissafi daidai, har momin su ma ba ta bari yaran nan su ji ɗumin mamansu." Shiru mam ta yi, Karima ta ce, "Abu, banda suna taimaka min ai da rainon zai yi min wahala sosai. Amma kaga yanzu da muke rabawa sai yake min sauƙi." Gyara zama mam ta yi ta ce, "Yauwa Abu, na yi wani tunani. Kaga ɗakin nan ya ma Karima kaɗan a yanzu, saboda ta fara tara yara, me zai hana filin da ke baya, tunda kusa da ɗakin ta ne, a ƙara mata ɗaki daga waje ko ma ɗakuna biyu da ƙaramin falo, sai ya zama tana da nata privacy ɗin ko? Kaga dama an yi tsarin a fitar da ƙofar Abdulsar ta baya a ƙara ɗakuna ya zama vice quarter. To tunda Allah bai nufa ba kuma zanen yana nan, kawai a yi wa Karima tsarin ya zama na ɗakunan sun ƙaru sannan ta samu ƙarin falo." Shiru Abba ya yi na ɗan lokaci sannan ya ce, "To shikenan, zan duba insha Allah." Ci gaba suka yi da hira tsakaninsu gwanin ban sha'awa. Lokaci-lokaci hankalinsu na kaiwa TV, musamman Karima da take yawan saka idanu a abubuwan da suke kallo. Sallama Fatima ta yi ta kalle su gwanin sha'awa. Abu yana zaune a gefen mom a 3 seater yayin da Karima ke zaune a 2 seater da Zee a gefenta da take fama da gyara Abdallah a kafaɗarta. Umaima a tsaye take tana jijjiga Abdulrahman domin shi ma ya farka, yayin da Hammad ya maida hankalinsa ga TV. Wannan shine iyalin da ta jima tana mafarkin su zama, bata taba tunanin yadda mom ke da zafin kai a farko za ta iya zama a haka tare da Karima ba. Zama Fatima ta yi a gefen Zee, ta karɓa Abdallah tana yi wasu Abu sannu da gida. Amsawa Abu ya ce, "Ab, sai yanzu na tuna Karima, maganar da muka yi ɗazu na tallafin da kamfaninmu za su bayar, ki samu ki tura min ayyukan da kuka yi da kuma taimakon da aka turo wanda suke ƙasa a yanzu." Amsawa Karima ta yi da to, sannan Abu ya ce, "Ina tunanin za su turo kuɗi daga miliyan 2 zuwa sama, ya danganta da yanayin wurin da ake buƙatar taimakon, amma ya kamata a ce kina da mutane masu yawa saboda yanayin ba da taimakon." Kallonta Fatima ta yi ta ce, "Wani foundation kuke magana ne?" Alyaƙin Charity Foundation wanda Karima ta ƙirƙira muke magana. Bai daɗe ba kuma ba shi da ƙarfi, amma a haka yanzu akwai marayu 10 ta ɗauki ɗawainiyar karatunsu, akwai mata bakwai da ta bawa jari, banda kuma ƙananan taimakon da take yi a ƙarƙashin ƙungiyar. Kamfaninmu sun saba da tallafi duk shekara a ƙarƙashin irin waɗannan foundation ɗin, to wanda suka saba bayarwa sai suka gano ha'inci ake aikatawa. Kuɗin baya taɓa zuwa wurin masu buƙatar taimakon, idan ma ya je ba a wadace yake zuwa ba. Na sanar musu da wannan foundation ɗin kuma sun amince za su dinga ba da tallafin ta ƙarƙashinsa, wanda da yardar Allah duk wanda yake cikin foundation ɗin, ko ma'aikaci ko mai neman taimako, zai samu alkhairi. Abu yana dire bayaninsa, mum ta kalli Karima domin bata taɓa irin wannan tunanin batun da take, sai gashi a kwanaki kaɗan ƙaramar yarinya ta zo da tunanin da zai amfane ta ya kuma amfani al'umma. Jinjina kai Fatima ta ce, "Ina jin labarin foundations irin waɗannan sosai." Kalanta Karima ta ce, "Yau Fatima, tunda kin ga kin san su, sai ki zo mu haɗa hannu mu dinga tafiyar da shi, domin Abba ya ce ana buƙatar mutane da yawa. Kuma ni har yanzu babu wani da na gayyata cikinsa, sai waɗanda suke taimakawa a waje, ke ce mutum na farko da na gayyato." Cije baki Fatima ta yi tana sunkuyar da kanta. Duk irin abubuwan da mom ta yi mata, a ce ita ce mutum ta farko da za ta gayyata zuwa alkhairi, wannan wace irin zuciya ce da Karima haka? Ko ba kya so ne Fatima? Girgiza kai Fatima ta yi ta ce, "Wannan ai opportunity ne na lifetime kawai. Ina tunanin dalilin da ya sanya kika zaɓe ni ne." Murmushi Karima ta yi ta ce, "Ai na kusa da kai shi kake janyowa zuwa alkhairi Fatima. Bayan mahaifiyata da inna, wa nake da su bayan ku?" Wani yanayi Fatima ta ji a jikinta wanda ba za ta iya fasaltawa ba ta ce, "Mu kuma Karima, duk abin da muka yi miki muna cikin mutane masu muhimmanci a rayuwarki."
Cije baki Karima ta yi ta kalli Abu da Mom da hankalinsu yake kan su Kariman. Kama hannun Fatima ta yi suka bar wurin suka shiga ɗakin Fatima. A gefen gadon Fatima ta zauna ta ce, "Haba Fatima, me yasa zaki faɗa abin da kika faɗa a gaban Abu? Ai sai ya ɗauka wani abin kuka yi min." Girgiza kai Fatima ta yi tana wa Karima kallon tuhuma ta ce, "Me kike shiryawa Karima? Menene manufarki a cikin wannan tayin da kika bani? Ko fansa zaki ɗauka akan abin da na yi miki?" Cikin damuwa Karima ta ce, "Wallahi Fatima, ban yi haka da wata mummunar manufa ba. Kawai na gani ne ke kaɗai ce zan iya neman shawarar ta dace daga gare ki tunda tare muke rayuwa. Kuma kin san menene ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata da ke? Lokacin da na zo cikin tsumma, ke ce kika fara bani suturar ta maida ni mutum, kina tsawatar wa 'yan uwanki akan kar su wulaƙanta ni. Matsalar da na shiga ke ce dalilin yayewarta. Zaki bani sutura ta alfarma na shiga cikin ƙawayenki, kuma ba kya taɓa nuna min ƙasƙanci ko raini a cikin su. A lokacin kin nuna damuwarki akan damuwata, kina lura da rayuwata har kina kore abin da zai iya cutar da ni. Kin baiwa rayuwata gudunmawa mai girma Fatima, wanda babu abin da zan saka miki da shi sai alkhairi. Dan Allah ki duba tayin da na yi miki da kyakkyawar fuska. Manufata shine na saka miki da alkhairin da kika yi min, na kuma saka wa mahaifinki. Fatima, ba zan iya biyan Abu da alkhairin da ya yi min ba, shi yasa nake so na saka masa ta hanyar 'ya'yansa. Shine kadai sakayyar da zan yi masa. Ki taimaka ki bani wannan damar, kin ji Fatima?" Tsananin mamaki ne ya hana Fatima magana. Sai da kai kawai ta yi wa Karima alamun ta amince. Godiya Karima ta yi mata, ta fita ta samu Mom ta bar falon. Ɗaukar Abdallah Abu yayi ya ce ta ɗauko Abdulrahman suka tafi ɗaki. Cikin dabara suka kwantar da yaran, sai dai kamar ƙyar suke jira. Bayan suna taɓa katifar cikin gadonsu dukkaninsu suka farka. Dafe kai Karima ta yi tana sakin sautin shagwaba, yayin da Abu ya ɗauki Abdallah ya ce, "Da alamu daren yau ma mai tsayi ne." Kama haɓa Karima ta yi ta ce, "Anya ba da gayya suke wannan tashin ba kuwa Abu? Gaskiyar Mom ne, ya kamata a yi musu ɗakin su na daban su daina saka mana idanu." Kuka suka fara a tare. Karima ta turo baki tare da nufar wardrobe ta cire rigar jikinta. Kallon ta Abu yayi ya sanya hannu ya rufe idonsa. Dariya ta ce, "To yanzu kuma kai ne kake jin kunyar bayan ka ce na daina ji?" Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Za ki gane kunya, bari yara su ƙoshi kin ji?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.